على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa ma wannan masallaci mai albarka yau 25 ga watan Safar, hijira 1444, domin ci gaba da karanta wannan littafi na Umdatul Ahkam, wanda ya tattara hadisai ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna nan cikin babi na farko wanda yake magana akan tahara. Za mu tashi hadisin Abu Hurairah ne? Na bismillah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. قال المؤلف رحمه الله: وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا شرب الكلب في إناء أحدكم فليغسله سبعا وليغسله أولاهن بالتراب. وله في حديث عبد الله بن مغفل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا ولغ الكلب في إناء فاغسلوه سبعا، فاغسلوه سبعا وأكثروه الثامنة بالتراب. وعن حمران مولى عثمان بن عفان أنه رأى عثمان رضي الله عنه دعا بوضوء فأفرغ على يديه من إنائه فغسلهما ثلاث مرات، ثم أدخل يمينه في الوضوء، ثم تمضمض واستنشق واستنثر، ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاثا، ثم مسح برأسه، ثم غسل كلتا رجليه ثلاثا، ثم قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم تودع نحو وضوئه هذا. وقال: من تودع نحو وضوئه هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيها نفسه غفر الله له ما تقدم من ذنبه. وعن عمران بن يحيى المازني عن أبيه قال: شهدت عمران أبي الحسن سأل عبد الله بن زيد عن وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم، فدعا بتور من ماء فتودع له وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأكفأ على يديه من التور فغسل يديه ثلاثا، ثم أدخل يديه من التور فمضمض واستنشق واستنثر ثلاثا بثلاثة غرفات، ثم أدخل يده في التور فغسل وجهه ثلاثا، ثم أدخل يده فغسلهما مرتين إلى المرفقين، ثم أدخل يديه فمسح بهما رأسه فأقبل بهما وأدبر مرة واحدة، ثم غسل رجليه. وفي رواية: بدأ بمقدم رأسه حتى ذهب بهما إلى قفاه، ثم ردهما حتى رجع إلى المكان الذي بدأ منه. وفي رواية: أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخرجنا له ماء في تور من صفر، التور شبه دست. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمن في تنعله وترجله وطهوره وفي شأنه كله.
نعم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل منه. ولمسلم: لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب. Wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abu Huraira radiyallahu anhu shi ya rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Halatta ba ɗayan ku yayi bawali fil ma'i da'imi, a ruwan da yake guri guda, allazi la yajri, wanda baya gudu, summa yaghtasilu minhu, sannan bai halatta mutum yayi ruwa yayi wanka daga wannan ruwan ba. Wali Muslim, Imam Muslim ya ruwaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yaghtasil ahadukum fil ma'i da'imi, bai halatta ɗayan ku yayi wanka a ruwan da yake guri guda ba, wa huwa junubun, alhalin yana mai janaba. Na fata an gane wannan hadisin yana bayani game da abin da ya shafi ruwa, sai ya raba shi gida biyu. Ruwa na kogi ya kasu gida biyu. Akwai ruwan kogin da tafiya yake, ba a tsaye yake ba, yana wucewa. Ya ya kamata mutum ya mu'amala da shi wajen ibada? Akwai kuma ruwan da za a ga a tare yake a guri guda, gulbi, shi baya gudu, baya tafiya. Ya ya kamata a mu'amalance shi wajen alwala? Ina fata an gane. Amma ruwan da yake tafiya, wannan shari'a ta baka dama ka yi ibada da shi, ka yi duk abin da ya kamata. Ya shari'a ta baka dama haka. Ko da ka ga najasa a cikinsa, kawai ture najasan za ka yi, sai ka ɗebi inda babu najasa, sai ka yi mu'amala da shi, ka yi ibadarka. Kamar ruwan Wudil. Ga ruwan Wudil tafiya yake, saboda haka sai ka zo daidai nan ka yi biya buƙatar ka, sai ka tafi can kuma sai ka je ka yi alwala ko wankan janaba ko makamancin haka. Wannan ya halatta, shari'a ta halatta maka shi. Amma ruwan da aka hana mutum ya yi ibada a cikinsa ko alwala ko wankan janaba shine ruwan da baya tafiya. Ruwa yana guri guda, to bai halatta ka yi bawali a ciki ba. Me yasa aka hana a yi bawali a cikin wannan ruwan? Idan kowa ya zo yana yin bawali, yana yin bawali, virus da cututtuka za su tattaru a cikin ruwan. Idan wani ya zo ya ɗiba ya yi amfani da shi ko ya yi kaza, sai ya ɗebi wannan cututtuka. Kai balma idan bawali ake, wal Allah mutum ko da bai ɗiba ya yi amfani da shi ba, zamansa gurin kawai warin na iya cutar da shi, na iya ɗaukar cuta, na iya ɗaukar kaza da sauransu. Sai shari'a ta hana saboda kare lafiyarmu, kare kada mu yi abin da za mu zo mu fada wani yanayi na daban. Ina fata an gane. Sana wata ruwayar ta Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bai halatta ba mutum ya tara ruwa sai ya shiga ciki ya wankan janaba, bai halatta ba. Kamar mutum ya tara ruwa na bohol a gidansa ko baho ko kaza haka a bandaki, sai ya cika shi da ruwa, ya zo wankan janaba kawai sai ya fada cikin ruwan, sai ya rinka ɗiba yana wanke jikinsa yana komawa cikin ruwan. Kun ga shi ma duk wanda zai yi wanka na janaba ko makamancin haka, ko da wa irin wanka ne ma, yakan wanke cuta da kaza da waye daga jikinsa. A lokacin da ka wanke ya koma, ka ƙara ɗebowa ka dawo jikinka, ko har za ka yi kuskuren baki ko shaƙa ruwa, sai ga mutum ya ɗebi cututtuka. To shari'a don ta kare mana lafiyarmu, a kare mana rayuwarmu, sai aka ce bai halatta ba ka yi. In za ka yi, ja gefe, sai ka ɗiba sai ka yi amfani da shi. Idan ruwa ne wanda kai ka zuba shi, ka tabbatar da cewa wannan ruwan mai tsafta ne, mai tsarki ne, to ya halatta ka yi riƙa tanawuli, kana ɗebowa kana yin ibada da shi, kana ɗebowa kana ibadar ka, ruwan da kake amfani da shi yana gefe. Amma idan ruwa ne wanda ba kai ka ajiye shi ba, tarar da shi kai a jeji kawai guri damfam, to wannan bai halatta ma ka ɗiba ka yi tanawuli ka yi ibada da shi ba. Sai dai ka tafi inda yake akwai wani ruwan mai gudu, sai ka je ka yi amfani da shi. Ina fata an gane. Idan ibada ta kama ka a daidai wannan gurin, gashi ba ruwan da za ka yi amfani da shi, wala Allah in akwai ruwa sai wanda yake shari'a ta hana ka yi amfani da shi, sai ka yi taimama. A daidai wannan lokacin idan mutum bawali ya kama shi, zai ɗebi duwatsu ya je ya tsarki da dutse, sai ya zo ya bugi ƙasa ya yi taimama, sai ibadarsa. Ba shi zai yi alwala ko wankan janaba ba har sai lokacin da ya samu ruwa wanda yake mai tsarki, mai tsarkakewa. Ina fata an gane karatu. Malamai sun tattauna game da ruwan da za mu yi ibada da shi. Suke cewa idan ruwa ya zama ya cuɗanyu da abin da yake mai tsarki, to wannan ruwan shi a karan kansa mai tsarki ne, amma ba zai tsarkake wani ba. Ina fata an gane. Kamar misali ruwa ne sai aka ɗebi gari aka zuba a ciki. Kun ga wannan ruwan mai tsarki ne, ba najasa ba ne, amma za mu yi alwala da shi? Ba za mu yi alwala da shi ba, saboda wani abu ya faru a ciki. Ina Gane karatu. Wannan mutlaƙan ba za a yi alwala, yana da tsarki a karan kansa amma ba zai tsarkake ka ba. Amma in ka taro ruwanka a buta daga famfo ko daga rijiya ko bohol ko makamancin haka, kaga wannan ruwa ne mai kyau, mai tsarki mutlak kuma mai tsarkakewa, za ka ɗiba za ka yi amfani da shi. Amma idan ruwa ya zama ya cuɗanya da ainihin najasa, to wannan ruwan shi ma ba za a yi amfani da shi ba, najasa. Bawali ne ya shiga ciki, ba haya ya shiga ciki, wani kaza ya shiga ciki, ba za a ɗiba a yi ibada da shi ba, ba kuma za a ɗiba a yi ta'ammuli da shi a al'amuranmu na yau da gobe ba, domin za ka ɗauki cuta. Ita shari'a har lafiyar mu tana kare mana, kada ka yi abin da ya ƙarshe za ka zo ka samu matsala, Allah ya kiyaye. Ina fata an gane. Sai suka ce idan ruwa ya zama ya makoci wani abu wanda tasirin abun ya tsaya a cikin wannan ruwan ba tare da ya jirkita ruwan ba, shi ma za a ɗauka a ibada da shi. Bari ba ku misali guda biyu. Misali na farko shine in ka ɗauki galan wacce take asali an taɓa zuba fetur a ciki, sai aka zuba ruwa a cikin galan ɗin. Lokacin da ka ɗebo ruwan sai ka ji shi kamar ya ɗan canja kaɗan haka, haka wannan ba zai cutar ba, zai ibada, za a ibada da shi, saboda makotaka ce ta jawo wannan abu, ba damewa aka yi ya zama fetur ko ya zama mai ko da yawa a cikinsa ba, haka ya halatta a ibada da shi. Haka idan mutum ya wanka sai ya shafa mai a jikinsa, lokacin da ya zo zai yi alwala a buta ko a famfo ko makamancin haka, in ka kalli hannunka da kyau, in ka tuntsuro ruwan sai ka kama alamun maiko a saman hannu. Kuma ya halatta ka yi ibada da ruwanka, ba za ka ce ai dole sai sanda ka ɗebo ka ga ba maikon hannunka sannan za ka, shari'a ba ta sa maka wannan ba. Saboda in ka sa a bakinka za ka ji ruwa na sa a bakina, wannan wani abu ne da makotakarsa a hannuna ta sa ya ɗan jirkita kaɗan, ya halatta a ibada da shi. Ina fata an gane karatu. Allah ya sa mu dace. Wannan hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslim sun rawaito su kamar yadda malam ya kawo mana lafazan gaba ɗaya. Hadisi na gaba, wa an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala: idza shariba al-kalbu fi ina'i ahdikum faghsiluhu sab'an, wa li Muslim: ulahunna bit-turab. Wa lahu fi hadisi Abdullah bin Mughaffal anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala: idza walaga al-kalbu fil ina'i faghsiluhu sab'an wa atbi'uhu thaminata bit-turab. Muttafaqun alayh. Wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shi ma Abu Huraira ya rawaito shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza shariba al-kalbu fi ina'i ahdikum, idan kare ya sa baki a ƙwaryar ko a kwanan ɗan uwanku, faghsilhu sab'an, falyaghsilhu sab'an, ba za ka ƙara amfani da wannan kwanan da kare ya sa baki ba ko ruwan da kare ya sa baki, ba za ka ƙara amfani da kwanan ba har sai ka wanke sau bakwai. Ina fata an gane. Ulahunna bitturab, ɗaya daga ciki ka haɗa da ƙasa. Ya zo daga hadisin Abdullahi bin Mugaffal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza walagal kalbu fil ina, idan kare ya sa baki a cikin kwano, faghsiluhu sab'an, sai kun wanke wannan kwanon sau bakwai, wa atbiruhu thaminata biturab, za ku haɗa na takwas da ƙasa. A wancan ruwayar ɗaya daga ciki a sanya ƙasa, a nan kuma sai aka ce na takwas a sanya ƙasa. Ina fata an gane karatu. Wannan hadisin hadisi ne mai girma wanda akwai kafirin da ya musulunta saboda wannan hadisi. Sun zo sun ɗauki kwanan da kare ya sa baki, suka sa wannan suka haska, sai ga virus, ƙwayoyin cuta suna yawo a cikin kwano. Suka yi ƙoƙarin kau da shi da kowane irin chemical, amma ya ƙi fita, virus ɗin bai fita ba. Har sai lokacin da suka ɗebi ƙasa suka zuba suka wanke, sai suka ga virus ɗin ya fita. Sai yo research ya fito yana bayani, aka ce ai annabin ƙarshen zamani sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan shekara 1000 da wani abu da suka wuce.
Tun daga nan sai imani da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Ina fata an gane. Saboda haka kun ga wannan shine hikimar da ta sa shari'a ta takure mu wajen ta'amuli da kare, cewa bai halatta ba mu rinka ajiye karnuka a gidajenmu sai karen farauta mai gadi. Idan wal'alla gidanka akwai matsala, kana matsala ta security, kana jin tsoron kar kaza ya faru, kana jin tsoron kar, ya halatta ka ajiye kare saboda ya maka gadi. Ko kuma mutum mai farauta ne, yana fita farauta da karensa ya yi kaza, shi ma ya halatta ya ɗaure shi a gidansa saboda gadi. Amma wanda zai ajiye shi kawai saboda kwalliya ko saboda rashin kunya ya rinka tafiya yana bin sa a baya, wannan shari'a ta haramta, bai halatta ba. Saboda me? Virus da yake ɗauke da shi, illar da yake ɗauke da shi, ko ya cutar da kai, ko ya cutar da maƙocinka, ko ya cutar da wani wanda ya zo wucewa. Ita kuma shari'a ba ta son ka rinka yin abin da za ka cutar da wani. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa mala'ika Jibrilu bai gushe ba yana nanata mun matsayin haƙƙin maƙocina a kaina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce har sai da na yi tunanin wata rana mala'ika Jibrilu zai zo ya ce da ni maƙocinka yana da gadonka. Ya ce hatta zanantu annahu sayuwarrisu. Mutum biyu sun yi rigima, ɗaya ya kawo ƙara wani ya ɗora masa wannan gimshiƙin gidansa, ya ɗora masa akan katanga a matsayinsa na makoci. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ina tunanin ma za ka iya yadda ya ɗora akan kafaɗarka saboda girman haƙƙin makotaka da yake tsakanin. Ina fata an gane. Saboda kun ga wannan ya sa shari'a take hana duk wani abu da zai sa ka cutar da waninka. Yanzu mun ji duk lokacin da kare ya sanya baki a cikin kwano ko ya sha ruwa ko ya ci abinci ko ya sa bakinsa a kwanon da ba komai, shari'a ta hana mu yi ta'ammuli da wannan kwanon har sai mun wanke sau bakwai. Idan mun zo na takwas sai mu sa ƙasa mu cuɗa mu cuɗa da ruwa mu zubar, sannan sai mu ƙara sa ruwa mu ɗaure, sai ka ci gaba da amfani da shi. Sannan za ku duba girman shari'armu, duk abin da yake ana buƙatuwa zuwa gare shi to za ku ga baya tsada. Na gaya muku wannan ga irin misalansu. Yanzu nan da an ga dama da sai a ce ba wani abu da zai fitar sai wani chemical yana hannun wasu mutane, sai ka ji an ce 5,000, 10,000, 1,500, sai ka fitar kuɗi mai yawa. Amma da ke abun mutane suna ta'ammuli zuwa gare shi, sai aka sanya shi ya zama mai arha. Ƙasa kawai, kana fita ƙofar gidanka kana damƙa ƙasa ka zuba ka wanke shi kenan an wuce gurin. Kowace irin ƙasa, ba a ce ƙasar Madina ko ta Kano ko kowace irin ƙasa za ta yi maka wannan aiki. Ina fata an gane karatu. Sannan malamai suke cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka zarewa irin wannan halitta albarka. Za ku ga halittar kare ba ta da albarka. Wala'ala sai kai sati kana tafiya a layin kuma in ba a wani gidan aka ɗaure ba, baka ga kare ba. Ko ba haka ba? Amma awaki ba, duk yanda kai kwana ka ga tinkiya, ka ga rago, ka ga sa, ka ga kaza da sauransu. Idan sallah ta zo aka rinka yanka su, aka rinka kamawa ana kaza, sai kai tunanin cewa kamar bayan sallah sai an ɗan jira sai ya ƙara ganin su fal. Amma kan ka ga an yanka kare ɗaya aiki ne, amma duk da haka sai ga ina suke. Sannan su karnuka sai ta haifi huɗu, biyar, shida, kafin ka samu akuyar da za a ce tana haihuwar 'ya'ya huɗu za a daɗe. Da kun ga Allah ya zare albarkarsu. Ina fata an gane. Saboda haka wannan shine maganin da shari'a ta ba mu a lokacin da kare ya sa baki a cikin kwano, sai mu kula da yara. Kada kare ya yi ta'ammuli da kwano, yaro ya ɗauka ya yi amfani da shi, to lalle zai gamu da cuta. Su kuma irin wannan cututtukan nasu, akwai nau'in karen da na ji da a ce zai ciji mutum ba a sauri an masa allura ba, da jim kaɗan za ka ji mutum yana nema ya fara haushin wannan karen. Sosan gaske ya riga ya zautu, shi ma ya zama wani iri, ya yi kaza haka sauransu. Ina fata an gane. Saboda haka wajibi ne mu kiyaye duk abin da shari'a ta zo mana da shi. Hadisi na gaba, wa an Humran maula Usman bin Affan annahu ra'a Usman da'a bi wudu'in fa afraga ala yadayhi min ina'ihi فغسلهما ثلاث مرات أدخل يمينه في الوضوء، ثم تمضمض واستنشق واستنثر، ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاثا، ثم مسح برأسه، ثم غسل كلتا رجليه ثلاثا، ثم قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم توضأ نحو وضوئي هذا، وقال: من توضأ نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر الله له ما تقدم من ذنبه. متفق عليه. Wannan hadisin hadisi ne wanda Humran ya rawaito shi, wanda bawa ne ga Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Shi Humran bawa ne ga Sayyidina Usman, an gane ko? Sannan tabi'i ne. A zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu an yi wani yaƙi da ake cewa gazwatu za a ainihin tambo. A wannan yaƙin aka kamo shi cikin bursunonin yaƙi, sai ya koma hannun Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Shi da shi Sayyidina Usman mutum ne mai dukiya, sai ya zama maulansa, ya yanta shi. Dan mutum ya yanta bawa, sai ka ji ana cewa da shi maulan wani, cewa wani shine ya yi masa yanta, ya yanta shi, afuwan, ya tsamo shi daga wuyayi na bauta. An gane? Imma dai ya mutu shekara ta 76 ko da biyar. Na fata an gane, yana daga cikin tabi'ai. Shi tabi'i shine duk mutumin da ya ga sahabi, bai ga annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya haɗu da sahabin annabi sallallahu alaihi wasallama yana mai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ake cewa tabi'i. Malamai sun raba su ɗabaka ɗabaka, kuma akwai manya, akwai ƙananu, akwai haka da sauran. Shi kuma sahabi shine duk wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama yana mai imani da annabi, shi ake kira sahabi. Sahabi kenan. Wancan tabi'i ya ga wanda ya ga wanda ya ga annabi, shi kuma sahabi ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zauna yana mai imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma Usman bin Affan sananne ne gare mu. Mun san shi ne khalifa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na bayan Sayyidina Umar, shi ne ya karɓi khalifanci. Haka ne ko? Yawa, mun riga wannan amrun ma'aruf, Sayyidina Usman sananne ne. An gane, ya musulunta ta hanyar Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar sai ya je samu Sayyidina Usman, ya masa bayani, ya nuna masa ga addini, ga kaza, ga kaza. Take Usman ya shigo musulunci. Mutum ne wanda yake mai sauƙin ra'ayi, ba shi da tsanani. Duk abin da zai zaka ga yana bi sannu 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 sannu. Sannan mutum ne wanda Ubangiji subhanahu wataala ya ba shi tarin dukiya, yana da dukiya ba 'yar kaɗan ba sosan gaske. Sannan gaba ɗaya dukiyarsa addinin musulunci yake cirewa yake bawa. Sai na Usman ya yi wata kyauta, ya sai bi'ir Rum, ya kaza, annabi ya miƙe ya ce: ma zarra Usman ma fa'ala ba'da yau. Ba wani abu da zai cutar da Sayyidina Usman bayan yau. Ma'ana duk abin da yayi ana sa ran aljanna zai shiga. Haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sai bi'ir Rum. Bi'ir Rum ita ce katuwar rijiyar da a garin Madina ita kaɗai ake samun ruwan sha da ruwan ta'ammuli. Sai na Usman, lokacin da kafirai suke da wannan rijiyar, siyar da ruwan suke, duk wanda ya zo sai ya biya kuɗi zai ɗiba. Sai je ya lallaba su akan a zo a siyan masa da wannan rijiyar don ya dawo da musulmai ita. Suka ce ba su yarda ba, za su siyar masa ba. Da ke mutum ne mai wayo, sai ce: to shikenan, abin da nake buƙata gare ku da Allah, ku siyar min da kwana ɗaya, ku ɗauki kwana ɗaya naku, kwana ɗaya nawa. Sai suka yarda. Aka yi cinikin rijiya miliyoyi, ya cire rabin kuɗi ya bayar, rabi naku, rabi nawa. Ranar ɗiban su za ka biya kuɗi ka ɗiba, ranar ɗiban sayan na Usman za ka ɗebi ruwa kyauta. Na fatan an gane, bari ku ji dabara. Sai mutane suka rinka wayo, duk ranar ɗiban sayan na Usman sai ka ɗebi ruwan kwana 2, da na yau da na gobe. Ranar ɗiban su kuma sai su zo su kafa kujera, ba wanda ya zo ya ce a bashi ruwa. Sai haka za su haƙura su tashi. Ƙarshe suka koma masa suka ce wa ka ciko mana, Mana ragowar kuɗin ka ne. Sai na Usman kyar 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 ya kirge ya ba su. Kuma da ba kar mu manta, annabi ya ce wa zai sai bi'ir Rum, ni kuma Allah mu ce masa da aljanna. Na fata an gane. Wasu daga cikin malamai suke bayani har yau wannan rijiyar tana nan a garin Madina. An haɗa famfuna ta jikinta, an haɗa wani lambu wanda aka shuka dabinai da abubuwa suna fitar da tsirrai, ana tsinka, ana ciyarwa, ana yi wa musulunci hidima da wannan. Kai, an ce akwai hotel da aka gina kusa da harami ta dalilin kuɗin wannan kuɗin da aka cire a cikin bi'ir Rum, ta dalilin da aka cire. Har yau tana fitar da miliyoyin riyal a shekara guda, wanda gaba ɗayansa yana kaiwa zuwa ga kabarin Sayyidina Usman. Kun ga wannan ita ce sadakatin jariya. Shekara 1400 da wani abu har yau yana samun lada a cikin kabarinsa. Amma yau sai ku zo wani ya buɗe baki zai zagi Sayyidina Usman. Mutum ne wanda yake ba shi da wani aiki sama da karatun Alƙur'ani. Ga kuɗi, ga kaza, amma bai shagaltar da shi gaba da ilimi ba. Za an dawo gida kwana ake ana karanta Alƙur'ani. In an fita hada hadar kasuwanci, su ne manya-manyan 'yan kasuwa a Madina. Akwai lokacin da aka ce Usman yana gida yana zaune, aka kawo masa rahoton an yi maka oda, oda ta shigo. Idan odarsa ta shigo gaba ɗaya sai garin Madina ya shiga da hayaniya, kowa sai ya san cewa lalle wani abu ya faru a yau. A daidai wannan lokacin yana zaune gida aka gaya masa gashi an kawo abinci, raƙuma sun cika gari. Ko leƙowa bai ya ce bari in ga irin yanayin odar ko in ga kaza ba, yana kwance ce a rabawa da talakawa. Ga 'yan kasuwa fal sun zo sun taru za su sare su je su ci riba, yana zuwa ya ce gaba ɗaya ɗiba a rabawa da talakawa. Ina fata an gane. Saboda haka sai na Usman radiyallahu anhu ya auri yayan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu. Annabi ya bashi Ruqayya, aka bashi Ummu Kulsum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ta mutu ya ce da da wata ma da na ƙara maka. Shine wanda aka ce Annabi yana jin kunyarsa, mala'iku ma suna jin kunyarsa. Saboda haka mutum ne mai matsayi, tarihi na musulunci ba zai manta da Sayyidina Usman ba radiyallahu anhu. Ba zai manta da shi ba. Duk wanda ka ji ya zage shi to lalle ka tabbatar masa ba shi da rabo. Ba shi da rabo a gurin Allah subhanahu wataala. Shine khalifa wanda yake na uku kamar yadda na gaya muku. A zamanin mulkinsa, kamar yadda Annabi ya faɗa, ƙarshen kalifancin ka fitina za ta faru kuma ita ce sanadin mutuwarka. Daga dan an jarabce ka da wani abu ka yi haƙuri. Ga wanda ya fi ka matsayi da daraja da ƙima, shi ma an jarabce shi. A ƙarshen rayuwar Sayyidina Usman sai da ta kai ta kawo ba zai iya zuwa masallaci ya sallar jami'i ba. Radiyallahu anhu. Ba zai iya shigowa masallaci ya sallar jami'i ba saboda sun sa masa sharadi. Ko dai mu kashe ka, ko ka sauka daga kalifanci, ko kuma ka yi mana abin da muke so. Wannan shine sharaɗan da suka sa masa, ya ce ba abin da zan yi a cikin sharaɗin. Mutane suka ce ka ba mu dama mu yaƙe su yi kaza, ya ce ba zan ba ku dama ba, domin Annabi ya ce fitina za ta faru ƙarshen kalifanci na, ita ce sababin mutuwa ta. Saboda haka ba na jayayya da abin da Annabi ya faɗa. Yana zaune gida yana karatun Alƙur'ani, suka gaji kira, suka tsallaka, suka ɗauki wuka suka yi manyan rago. Jininsa ya tsattu akan wata aya da Allah subhanahu wataala ke cewa fasayakfikahumullah. Da sannu Allah subhanahu wataala zai isar maka da makircin su. Jinin Sayyidina Usman ya tsattu akan wannan aya. Cewa da sannu Allah zai isar maka da ainihin makircin su. Sai a Hassan bin Sabit ya masa waƙa yake cewa bahu bi ashmaqa unwan sujuda lahu yaqta'u al-layla tasbihan wa qur'ana. Yace sun yi layya da dattijo wanda gashinsa yake haɗa fari da baki. Yace ba shi da wani aiki illa kawai raya dare da karatun Alƙur'ani. Shi kullum sai ya sauke Alƙur'ani. In zai yi wutiri ya ce alif lam mim, in za ka ji an tafi sujjada za a ce minar jinnati wan nas. Kullum aikinsa kenan radiyallahu anhu. Saboda haka ya ƴan uwa, mu riƙe sahabban manzo Allah sai mu zauna lafiya. Mu san su, mu san tarihin su, mu karanta wa ƴaƴan mu tarihin su, sai mu ji muna son su. Don ita zuciya kamar gona ce, ko dai kai shuka ka girbe, ko ka bar ta zaki banza da ciyawa su fito a ciki.
Ba karanta wa yaranka tarihin sahabban Annabi ba, to za su je su karanta na 'yan bal su haddace. Bai san yaushe sai na Usman ya kalifanci ba, bai san kaza ba, sai ya zo ya san kowane ɗan bal. Shekara kaza ya shigo tim kaza, shekara kaza naira kaza suka siyo shi, wane ya transfer zuwa kaza, wa duk sai ya je cika zuciyarsa da wannan abu. Ya yi kalifanci tsawon shekara 12. Shekara 12 ya fara kalifanci shekara ta 23 bayan hijira, sannan ya yi shekara 12 sai na Usman radiyallahu anhu yana kalifanci. Ya mutu a shekara ta 35 bayan hijira radiyallahu anhu. Daga nan kuma sai Sayyidina Ali ya ainihin karɓi kalifanci. To shi ya rawaito mana wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malamai suna cewa wannan hadisin in dai kana so ka koyi alwala irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba ka da sama da wannan hadisi. Haka abu fassararsa da kyau, yanzu nan zan fassara mana insha Allah. Haka ya fassara alwala cikakkiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma insha Allah zan yi ƙoƙarin na fitar mana gabar da tafi kowace matsala a cikin alwala, don da yawa muna samun matsala a cikin alwala. Allah ya gafarta mana. Abinda Sayyidina Usman yake cewa, a Humrana yake cewa Sayyidina Usman yana zaune sai aka tambaye shi game da irin alwala Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa ya Annabi yake alwala. Sayyidina Usman bai ce da su ga yanda yake, ga yanda yake, sai ce a kawo ruwa a buta, kawo ruwa a buta. Aka kawo ruwa aka aji. Fa afraga ala yadayhi min ina'i, sai ya tuntsuro a cikin hannunsa daga wannan butar da aka kawo masa. Fa ghasalahuma thalatha marrat, sai wanke wannan hannayen nasa iyanan kenan, sai wanke su sau uku iyana zuwa haka. Shi wankin hannaye wannan sau uku, malamai sun ce ya halatta ka yi a tare, ka ɗebo ruwa ka wanke hannu tare da wannan a tare, na yi ɗaya, na ƙara ɗebowa na ƙara yi a wannan tare, na yi uku, na ƙara ɗebowa na ƙara yi a tare, na yi uku. Sannan kuma ya halatta ka rarraba. Idan na ɗebo ruwa na wanke iya wannan hannu, na ƙara ɗebowa na ƙara wanke iya wannan ɗaya, sai na ƙara ɗebowa na ƙara wanke iya wannan, sai na ƙara ɗebowa na ƙara iya wannan, shi ma biyu, na yi uku. Saboda haka duk wanda ka yi a ciki ya yi daidai. Ya halatta ka yi a haɗe, ya halatta ka yi a rabe. Wannan ita ce gaba ta farko da ake fara yi a cikin alwala. Ku kula tsafta ta shari'a. Ko da hannunka akwai wata cuta ko wani abu ko wani kaza, kafin ka kai shi wani guri a jikinka ka tsaftace shi. Ku kalli shari'a. Na biyu da ya yi, sun ma'adkala yaminahu fil wudu, sai ya sanya hannunsa na dama a cikin alwala, a cikin abun alwala. Alwudu shine abun alwala, alwudu alwala, alwudu abin da kake alwala da shi. Sai ya sanya hannunsa a ciki, sai ya ɗebo ruwa. Da ya ɗebo ruwan nan guda ɗaya, sun bata maza ya kuskuren baki da shi, wastan shaka ya shaƙa da shi, wastan sara ya faci. Ɗaya kenan. Yana ɗiban ruwan haka, wannan ruwan na hannunsa sai ya gunsa, sai ya kurkura ya fesar. Akwai ragowar ruwa a cikin hannunsa, sai ya shaƙa ragowar, sai ya sa hannunsa ya face. Ɗaya kenan. Haka ya yi sau uku. An gane? Da yawa za ku ga a wannan gurin a alwala muna da matsala. Daga wanda za su zo su yi haka haka da sauransu, sai ka rasa ina ka samu wannan aiki da sauransu. Sai wanda zai zo ya haka shi ma an tafi a gurin. Duk wannan baka shaƙa ruwa ba, baka yi kuskuren baki ba. Sannan malamai suka ce kuskuren baki da shaƙa ruwa alwala wajibi ne. Wajibi ne saboda yana fuska, fuska kuma wajibi ne a wanke ta. Saboda haka idan mutum ya ɗebo haka zai gunsa, ya bar ragowar ruwa a hannunsa, ya kurkura ya zubar, sai ya shaƙa, sai ya face da hannun hagu, sai ya ƙara ɗebowa ya ƙara yin haka. Kun ga ya yi sau uku kenan. Ina maganin asuwaki? Babu a cikin alwala ka zo ka zuba ruwa ka sa hannunka, ƙazanta ne ma, haka malamai suka ce ka zuba ruwa kuma ka ga hannu kana cuɗawa, ba tsafta. Ana yin asuwaki kafin a fara alwala ko bayan an gama alwala. Kafin ka fara alwala, in kana so ka yi asuwaki, sai ka sa ɗan yatsanka ka wanke bakinka tas. In ka zo gurin kuskuren baki da shaƙa ruwa, kawai aikatawa za ka yi, ba maganar sa ɗan yatsa. Ko sai bayan ka gama ɗaura alwalar tsaf, sai ka sa hannunka ka zo ka yi asuwaki, daga nan sai ka wasa.
Shaƙa ruwa. Summa gasala wajhahu thalathan. Sannan kaga ba sai an ce da kai ya ƙara sa hannu ba. Ma'ana ya ƙara sa hannu a cikin wannan abun alwalan ya ɗebo ruwa sai wanke fuskarsa sau uku. Fuska suna cewa daga matsirar gashi na al'ada, farkon magabacin kan mutum haka. In mutum yana da sanko ba sai ya tafi can ba, daga inda farkon fitowar goshi haka har zuwa haɓa, nan kuma daga kunne zuwa kunne haka ya wanke shi gaba ɗaya sau uku. Abubuwa guda biyu aka tattauna game da fuska. Abu na farko shine nan gurin, nan kenan. Shin yana cikin fuska ko baya cikin fuska? Shine daga ƙarshen gemunka zuwa kunnenka. Malamai sun ce yana cikin fuska, saboda an ce faɗinta daga kunne zuwa kunne. Saboda haka ko da gemu ya zo ya raba tsakanin kunne da nan gun, shi ma wannan gurin yana ɗaya daga cikin wanda za a wanke. Ina fata an gane, gaba ɗaya kenan daga kunne zuwa kunne. Sai na uku, na biyu wanda sai aka tattauna shine maganan gemu. Idan mutum ya zo alwala, ya ya kamata ya mu'amalanci gemunsa wajen wanke fuska? Shine suka raba gemu gida biyu. Duk wanda yake gemunsa ana hango fata, to in ya zo sai ya wanke fata, ruwa ya taɓa ta. Gemunsa ɗan kaɗan kaɗan haka, ɗan kaɗan ƙwayoyi, to in ya zo sai ya dirza ya wanke, ruwa ya taɓa fata. Amma duk wanda yake gemunsa ba a hango fata, in ya zo alwala ya wanke yi haka, kawai haka zai yi. Shi ke na wuce gurin. Amma shi ma wanda ba a hango fata, za mu zo wankan janaba, in ya zo wankan janaba sai ruwa ya taɓa fata. Amma alwala ba a lazamta masa sai ruwa ya taɓa fata ba, kawai da ya wanke ya yi kawai shi kenan zai ba haka. Ina fata an gane. Jayi. Gaba ta gaba, wa alaikum salam wa rahmatullah. Ko ba ta gaba ba? Na. Gaba ta gaba shine bayan an wanke fuska ake cewa wajhahu salasan wa yadayhi ila al-mirfaqaini thalathan. Sannan ya ƙara sa hannunsa ya ɗebo ruwa sai wanke hannunsa zuwa nan, zuwa gwiwar hannu har sau uku shi ma. Yadda za mu kalla da yawa idan muka zo wannan wankin haka muke. To duk wanda ya zo ya haka ba shi da sallah. Allah ya kiyaye. Da ka zo wanki na biyu, iya nan ka wanke, ba sallah. Dole idan ka zo wanki na biyu za ka ɗauka tun daga nan har nan har baya gaba ɗaya, ko ina ka tabbatar ka wanke. Saboda wancan wankin da kai na farko iya nan sunna ne. Shi kuma wannan wankin da za ka yi na biyu wajibi ne. Saboda haka daga ka zo ka wanke iya nan, ka tafi ka yi sallah, to a wanki na wajibi baka wanke nan ba. Daga nan ɗinka gaba ɗaya lam'a ne a cikin alwalarka. Kun ga sallah ba za ta karɓu ba. Allah ya kiyaye, Allah ya samu dace. Saboda haka shi ma ana yi tun daga nan har zuwa ƙarshe, sannan sai ka tsefe ‘yan yatsun hannunka tsaf, hatta zobe za ka ɗan girgiza shi yadda ruwa zai shiga ta ƙasa, ya zama ko ina ruwa ya taɓa. Ina fata an gane. Wannan ita ce gaba ta gaba. Sai gaba ta gaba a alwala ta baya, cewa summa masaha bi ra'sihi, sannan ya shafi kansa. Ina fata an gane. Shi shafar kai, kamar yadda za mu gani a hadisin gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara shi ma daga farkon matsirar gashi ne na al'ada. In ya taɓo ruwa haka a hannunsa sai ya sa shi ya ɗora, zai fara ya tafi har zuwa ƙeya, sannan sai ya ƙara dawowa yadda ya tsaya, ragowar ruwan hannunsa sai ya shafi kunnensa da shi. Wannan shine shafar kai. Malamai suka ce kunnuwa suna haɗe da kai. Kunnuwa suna haɗe da kai. Daga zaran ka yi shafar kai ka dawo sai ka shafi kunne da ragowar ruwanka. Ina fata an gane. Zani minar ras. Allah ya sa mu dace. Bayan nan yake cewa summa gasala kilta rijlaihi thalasan, sannan ya wanke ƙafafunsa guda biyu sau uku. A fata an gane. Ita ƙafa ana wanke ta zuwa wannan ƙashin na gefen ƙafafu. Ga ƙashi nan, ga ƙashi nan, to iya nan, iya nan wankin alwala yake tsayawa. Mutum zai wanke Idan ya zo ɗan yatsun kafa, ya tabbata cewa annabi yana yin haka, yana kewaye wannan ɗan yatsa a kafa, ɗan yatsun kafarsa, don ya zama ba wani guri da ya bari lam'a a jikin kafarsa. Saboda hadisi ya mun karanta a baya ko cewa wailun lil aqab minan nar, gidan wailu ya tabbata ga wanda ba sa wanke kafafunsu a wajen wankin alwala su fita. Musamman yanzu da lokacin sanyi zai zo, baka sa mai sosai ba, mutum ya kwakwara ya kwakwara, sai ga duk fata fatan nan da waye duk ruwa bai ratsa ba, babu alwala. Allah ba zai karɓi sallar duk wanda ya irin wannan ba. Allah ya sa mu dace. Yake cewa sun maƙala, sannan sai Sayyidina Usman ya ce ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama tawadda'a nahwa wudu'i hada. Naga annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi irin wannan alwalar tawa. Wa qala, sai annabi ya ce man tawadda, duk wanda ya irin wannan alwalar, nahwa wudu'i hada, irin alwala ta wannan, sun ba salla raka'ataini, sannan sai salla raka'a biyu, la yuhaddis fihi ma nafsahu, zancen zuci bai rinjaye shi ba a cikin sallar, gafara lahu ma taqaddama, an gafarta masa zunubansa baki ɗaya. Ku ji fa, kawai idan kana buƙatar a gafarta maka zunubanka baki ɗaya, nemi ruwa mai kyau kai irin wannan alwala, kai sallar nafila raka'a, shikenan an gafarta maka zunubanka baki ɗaya. Na fata an gane. Malamai suke cewa gabar da yake cewa zancen zuci bai rinjaye shi ba, ba wanda zai tashi ya sallah face sai wasu wasi da zancen zuci ya zo masa a zuciyarsa. Dole ne wannan. Ba za ka taɓa iya yin sallah ka idar ba kai tunani ba. Amma me ake buƙata da kai lokacin da ka tashi yin sallah? Kai ƙoƙarin tura wannan tunanin. Yana zuwa kana ture shi, yana zuwa kana ture shi. Daidai ƙoƙarinka daidai ladanka. Daidai yadda ka ture shi daidai yadda ladanka zai tabbata. Amma kana yin kabbara ka riƙe hannu za a fara sallah ɗin nan, kana kai ƙoƙarin yin addu'ar buɗe sallah, shedan kuma yana tuna maka lokacin idi da aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, ko damunar bara da aka yi kaza, aka yi waye, ko kana idarwa sai ka ƙoƙarin ka tuno, ai da ban yi kaza ba, ko ya haka da sauransu. Ta fata an gane. Wani bayan Allah suna zaune, wani kwamitin masallaci ne, suna lissafi, in dai sun zauna za a yi lissafin kuɗi, za a yi kaza. Malamin yake gaya mun cewa wallahi in muka zauna lissafin nan ba ma taɓa samun mafita, amma da an tada sallah za ka tuno inda matsalar take. Allah ya rufa asiri. Ana tada sallah sai ka ga har shaitan ya kama, ai ga mafita, ai wannan kuɗin da ya makale ga yadda aka rasa shi kaza, ga yadda aka yi, sai an idar ka ba da labari. To shi burinsa shine tunda dole ka ce sai ka yi sallah, ya za a rage maka ladan, ya za a tauye maka sallar ya zama baka samu cikakken lada ba. Ina fata an gane. Haka wannan a taƙaice shine hadisin da ya kai mukura wajen tattauna, wajen bayanin alwala irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga duk wanda ya irin wannan alwalar yayi sallah, Ubangiji subhanahu wataala zai gafarta masa zunubansa. Idan ka yi ta kai sallar farilla, to alama ce ta cewa sallar ka ta karɓu. Saboda ya tabbata cewa Allah baya karɓar sallar wanda ba shi da tsarki. Haka Allah baya karɓar sallar wanda ba shi da alwala. Duk wanda ya sallah ba tsarki ba za a karɓa ba. Duk wanda ya sallah alwalarsa ba ta yi ba, shi ma ba za a karɓi sallarsa ba. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Ina kuma nan za mu tsaya. Malam ya karanta wani hadisi amma za mu tsaya haka. Na'am. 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 Yana maganan cewa idan mutum ya yi alwala sai ya bar lam'a ko da ƙarama ce, ba shi da sallah, ƙwarai kuwa ba shi da sallah. Amma idan da misali mutum ya yi alwala sai ya iya bakin ƙoƙarinsa sai ya ga lam'a a jikin ƙafarsa, to wannan kuma wankewa ake so yi, ba sai ya sake sallah ba. Ina fatan kun gane karatu. Zai wanke gurin, sallarsa ta karɓu. Amma in ya zama al'adarsa ce duk sanda zai yi alwala ba zai tsaya ya wanke da kyau ba, zai bar wani gurin bai wanku ba, to sallarsa ba za ta karɓu ba, saboda baya yin alwala yadda ya dace ya yi. Allah ya sa mu dace. Na'am.
A kan makalla ka yi magana a kan wanke hannu.
Na'am.
Na farko da na ce shine na farkon alwala. Daidai lokacin da na zo zan fara alwala, kamar yadda muka karanta a hadisi, wankin hannu na farko sai ya tuntsuro ruwa daga abin alwala a cikin hannunsa sai ya wanke shi iyana. Shine wanki na farko na fara alwala. Ka fuskanci karatu? Eh, zan zo nan. Shine na fara alwala, ya wanke iyanan sau uku. To da aka tafi kuma cikin alwala, da aka zo maganar wanke hannu, wannan gaba ɗaya ake wanke shi kamar yadda na faɗa. Ai na faɗi wanda suke yin kuskure ne, in suka zo wankin na biyu sai su wanke iyana. Ba haka ba ne. Wannan wankin da za ka yi na biyu bayan an wanke fuska, to yana ɗaukar gaba ɗayan hannun nan ne, gaba ɗaya nan har zuwa can. In ka takaita iya nan, to nan sai na ce gaba ɗaya ya zama nan ma. Ka fuskanta ko? Yawa, to haka yake. Ba wai a wanki na biyun ne za ka wanke iya nan, ka zo na uku kai haka, a'a. Na biyu na farkon sa ma haka za ka tafi gaba ɗaya a wanke. Yawa, Allah ya sa mu dace. Malam, tambaya ne? Eh, bari to ina zuwa akwai. Na'am.
Ta wajen lam'a da ka faɗa malam.
Na'am.
Ta wajen lam'a ɗin nan da ka faɗa, idan mutum ya ƙara sallah sai ya wajen ya wanke hannunsa.
Eh. Na'am.
To misali yanzu an idar da sallah sai wani ya zo yana jan wasu sallah. Kai kuma kana gefe, kuma sai ka ga shi liman kuma akwai lam'a a ƙafarsa.
Na'am. A kafan liman?
Liman ɗin wanda yake jan su sallah kamar yanzu misali an idar da sallah.
Eh, sai ka ga cewa akwai lam'a a kafarsa.
To ya za ka masa shi wancan shi ya
Na'am. Sai ka bari sai ya yi da sallah, sai ka nabbaha shi, sai je ya wanke.
To sallar su.
Ya sallar su ta yi. Ina fata an gane. Na'am.
Tambaya na shi a nan ba.
Na'am.
Akan magana na ga kawo abinci an ci abinci.
Eh, an kawo abinci.
An kawo abinci. Ya ci abinci na kasa ko mai a ciki.
Na'am. Eh. Na'am.
Wasu kuma sai aka ci abincin ba za su sai su wanke hannu kawai su gaba da sallah.
Na'am.
To, aka kan lala duk wannan sai mutum ka sake ka wanke hannunka da sabulu sannan ka sake alwala sannan ka yi sallah, ko kuma a kawai karatun shi.
Idan mutum ya yi alwala sai ya ci abinci hannunsa akwai maiko, saboda haka ko dai ya wanke hannunsa ko ya goge hannunsa ya je ya sallah, duk ya halatta, ba zai sake alwala ba. Daga dan ya yi sallah hannunsa da maiko, sallarsa ta yi. Kawai don wannan wanke wanda zai dan tsafta zai wanke, amma ba dan alwalarsa ta samu matsala ba. Na'am. Na'am.
Yake magana malam akan cewa sa hannu a cikin baki.
Na'am.
Wannan ba cikin alwala kwata-kwata ko kuwa?
Jayi, yana magana akan asuwaki lokacin alwala. Duk wanda zai yi asuwaki lokacin alwala, kamar yadda na gaya mana, za ka yi asuwaki kafin ka fara alwala ko bayan ka gama alwala, amma ba a yin asuwaki a cikin alwala. Babu shi, bai tabbata ba a sunna. Kana cikin yin alwala ka zuba ruwa ka sa kai ta haka, babu shi. Sai dai kafin ka fara alwala ka yi asuwaki ko bayan ka gama. Kuma asuwaki ya halatta ka yi da hannu, ya halatta ka yi da itace, ya halatta ka yi da makilin. Duk dai abin da zai tsaftace maka bakinka ya zama babu kazanta a ciki, shi ake kira asuwaki. Na'am.
Na ce ko a ɗan taƙaice a ɗan mana bayani akan yanayin yadda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yake yin fitsari.
Na'am. To, dai yana magana akan biyan buƙata, shine karatunmu na farko. Mun yi bayani, amma dai zan maimaita tunda ya buƙata. Wai yanayin bawali yake buƙata a ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake biyan buƙata. Duk da ba haya zai zo nan gaba. Amma kamar yadda na faɗa mana a karatu na farko cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya gaya mana shine idan mutum ya shiga ban ɗaki zai yi ba haya, shi ma kai yana gaba ne ko? Bai ba a so mutum ya kalli gabas ko kuma ya juya mata ba, ko ya kalli gabas ko ya juya mata baya a lokacin da yake bawali a waje. Amma lokacin da mutum yake bawali a cikin banɗaki, ya halatta ka juya wa gabas baya, amma bai halatta ka kalle ta ba. Shine hadisin Abi Ayyub al-Ansari, ya ce in kun shiga banɗaki kada ku kalli alƙibla, kar kuma ku juya mata baya. Sai malamai suka sai kuma hadisin Ibnu Abdullah bin Umar wanda ya ce na ga Annabi yana biyan buƙatarsa ya juya wa Ka'aba baya. Sai suka ce kenan a rufaffen guri ya halatta ka juya wa Ka'aba baya, a buɗaɗɗen guri bai halatta ka juya mata baya ba, ba za ka kalle ta ba, ba kuma za ka juya mata baya ba. Sannan ana so lokacin da mutum zai yi bawali ya zama ya kare jikinsa ga barin tarnatsin bawali, saboda Annabi ya wuce ta gurin kabari guda biyu, ya ce yanzu nan an yi musu azaba. Dalilin da yasa ake wa ɗaya azaba shine baya kare kansa ga barin tarnatsin bawali. Sannan malamai suka ce ba a so mutum ya yi tsarki face sai ya gama bawalinsa tsaf. Mutukar a zuciyarka ka ji yaƙini, kana da tabbas cewa Ko da ka tashi ka tafi, shedan ya ce da kai fitsari ya zubo, ka ce ƙarya yake, ka ci gaba da ibada ka, domin zai ta sa maka wasu wasi, kai ta jin ai kamar danshi, ai kamar wannan, ba a ƙirga shi a cikin yanayi na kawai za ka yi kama ruwanka ne. Sannan duk wanda ya yi bawali yana so zai yi tsarki, to ana so ya wanke al'aurarsa daidai yankan kaciya. In dai bawali mutum ya yi ake so ya yi tsarki, amma idan mazi ne ko wadi ya fita, ana so mutum ya wanke al'aurarsa gaba ɗaya. In janaba ce kuma, wannan hukuncin ta zai zo wanka ne. Ina fata an gane. Na haka shi kuma tsarki na ba haya, malamai suke cewa duk wanda yake ba haya yayi sai yake so zai kautar da najasar da take jikinsa, ana so mutum kada ya ɗaga hannunsa na hagu lokacin da yake yin tsarki har sai ya gama. Ba za ka cire hannun na dama yana zuba ruwa, na hagun yana wankewa. Sannan mutum zai rinka ɗan numfashi kaɗan saboda ya samu damar tsaftace jikinsa tsaf. Addinin Musulunci addini ne mai tsafta. Wannan shine yadda shari'a ta koya mana yadda ake yin tsarki guda biyu. Da fatan ka gamsu. Na haka shine. Na afuwan na alaikum salam wa rahmatullah.
Shi ne na
Ana ɗan kamar yadda wannan malamin ya tambaya dangane da idan mutum ya ci abinci bayan ya yi alwala.
Na. Na. Na.
To hannu na fahimci cewa za ka iya wankewa, za ka iya gogewa.
Na.
To baki fa, za ka kuskure shi ko ba sai ka kuskure Idan ba ka kuskure ba, ka yi laifi?
Eh, kuskure shi za a yi. In ba kuskure bakin ka ba, za a rubuta maka zunubi ba, amma dai ana so ka kuskure. Ina fata an gane. Na.
Kamar yadda kai magana wajen kurkura da shaƙa ruwa, gaba ɗaya.
Na. Eh. Na.
To na ga akasari kuma sai ka idan ka zo kurkura sai ka kurkura bakin ba za ka
Yanayin yadda za a yi kuskura baki da shaƙa ruwa a haɗe.
Ya kamata kai kamar yadda
Eh.
wajen kurkura za ka kurkura farko sannan ka kurkura ruwa ka shaƙa.
Na. Eh.
To akasari kuma sai ka gama kurkura wani sai ka wani kurkura daga baya sannan ka sa ruwa.
Eh, shine abin da na faɗa. Abin da muka saba yi shine ana zuwa ana fara kuskuren baki, sai a sa hannu a yi ta haka, sannan kuma sai a ƙara ɗebowa, sai a yi shaƙa hanci. Ba shine irin na Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Annabi idan ya ɗebo, kamar yadda na faɗa, sai ka guntsa da ragowar ruwa a hannunka, sai ka kuskura, sai ka fesar, sai ka shaƙa ragowar, sai ka face ɗaya kenan. Haka za a yi sau uku. Wannan shine amfanin zuwa makaranta. Daga zaran kana halartar majalisin karatu, to za ka rinka samun canji a ibadarka. Da kaza ba haka nake ba, yanzu sai na ji hadisi sai in koma. Da ba haka nake ba, su gani kaɗan da kaɗan sai ga ka gyara ibadarka gaba ɗaya, kana yi kana jin daɗi. Allah ya ji kan wata tsohuwa, ana koya musu karatu, ta zo ta ce ai fuskar ta ma ta fi haske yanzu, saboda wai tana ganin ta koyi irin yadda Annabi yake alwala, ta zo tana yi, ta ma fi nutsuwa da jin daɗi. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha